Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ko yaushe saƙonki a zuciya sai yayi shigowa. Al'amarin da ya zamto naki bana mancewa. Haka batun da ba a sanyo ki ba bana ganewa. Kin yi nutso a cikin kogin zuciya kin zaunawa. Babu abin da nake so in ba ke ba ki dubawa. Alkawari ki mun ba za mu rabe ba da ke a cikin soyayya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Dawo, wallafar Nafi'u Salisu. Idan mai sauraro na tare da mu a shirinmu da ya gabata, mun zane inda muka ce ƙarfin hali Sumayya ta yi ta tashi zaune, tana ƙarewa ɗakin kallo. Sannan ta tashi cikin sanda kamar mai satar fita. Ta isa gurin window ta buɗe a hankali, ta leƙa tsakar gidansu. Babu kowa a tsaye jikin windon, haka ma a tsakar gidan bata ga kowa ba. Don haka sai ta dawo kan gado ta zauna. Nan take kuma sai wani sabon tsoro ya bakunce ta. Jikinta ya fara ruwa saboda shayar wankan da ke ban ɗakin cikin ɗakin nata da ta ji an saki ruwa alamar ana wanka. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Sumayya ta yi shiru tare da kasa kunne domin ta tabbatar da gaskiyar abin da kunnen nata ya jiya mata, wato zubar ruwa a ban ɗakin ta. Wanda ta tabbata kuma ruwan na zuba ne daga shawa ɗin banɗakin. Cikin tsoro da fargaba, Sumayya ta fara ambatar sunan Allah a zuciyarta. Ta saka hannu ta sake ƙaro hasken fitilar da ke gefen gadonta, inda haske ya ƙaru a cikin ɗakin. Tana cikin yin addu'o'i ne ta ji ƙarar zubar ruwan ya ɗauke. A lokacin ne kawai sai wani ƙarfin hali ya zo mata, inda ta ji tana son ta tashi ta je ban ɗakin, ta duba ta ga shin da gaske ne shayar ban ɗakin nata ne ke zubar da ruwa. Hankali Sumayya ta tashi tana sanda kamar barauniya. Ta isa ban ɗakin nata. Cikin dakewa da ƙarfin zuciya ta kama mariƙin ƙofar banɗakin ta murɗa sannan ta tura. Da yake ƙwan wutar lantarkin banɗakin a kunne yake, shi yasa kai tsaye ta kai kallonta kan shawa ɗin. Ga mamakinta sai ta ga babu alamar ruwa a bakin shawa ɗin. Ballantana ta yarda ita ɗin aka kunna. Ta kalli ƙasan banɗakin, shi ma babu ko ɗigon ruwa a ƙasan, domin tun safe bata shiga banɗakin ba. Dan tsakar gida ta ringa amfani har dare kafin kwanciyarta. Sumayya ta yi ajiyar zuciya sannan ta kashe wutar banɗakin. Ta dawo kan gadonta da nufin komawa ta kwanta. Sai dai a daidai lokacin ne wayarta da ke can gefen hagu ta fara ƙara alamar kira ya shigo. Ta yi maza ta ɗauko wayar tare da kallon fuskar wayar. Sunan Barista Sadiq ta gani a rubuce a kan fuskar wayar, wato shi ne ya kira ta. Sai a lokacin ne ta yi tunanin dubawa don ta ga shin wai ƙarfe nawa ne. Ta kai duban ta kan agogon bangon da ke manne a jikin bango wanda ya nuna ƙarfe 2:15 na dare. Bata ɗaga wayar barista ba har ta yanke. Tana yankewa babu daɗewa sai ga wani kiran ya sake shigowa a karo na biyu. Yanzu ma Sumayya bata ɗaga ba har wayar ta sake katsewa. Bayan wayar ta katse ne ta yi maza ta saka wayar a silent ta mayar taji. A wannan dare dai Sumayya bata samu wani cikakken barci ba. Washe gari Sumayya ta kwashe dukkan abin da ya faru cikin daren nan ta sanarwa mama. Mama ta yi murmushi ta ce, "Wannan ai ba komai ba ne Sumayya, mafarki ne kawai kika yi, kuma shi mafarki ai ba gaskiya ba ne. Ki kwantar da hankalinki. Mu yanzu ai abin farin ciki ne ya same mu da ke baki ɗaya, domin kin samu miji na gari kamili. Idan kika auri Sadiq ai sai hamdala." Sumayya ta yajiyar zuciya ta ce, "Mama, ni dai hankalina bai kwanta da auren yaya Sadiq ba, domin ina tsoron abin da zai same ni, musamman idan aka yi la'akari da abin da ya faru a daren jiya." Mama ta ce, "Ke, me yasa kike yin abu ne kamar wata ƙaramar yarinya? Kin san dai ƙawarki Aisha ta riga ta mutu, kuma kin tabbatar ba za ta dawo ba. To menene na damuwa? Wancan abin kuma da ya faru ai mafarki ne, shi ma dan kin sa tunanin a ranki ne. Don haka ki kwantar da hankalinki. Yau idan babanki ya dawo daga tafiya zan yi masa maganar. Don haka idan Sadiq ya zo, ki shaida masa amincewarki kawai. Mu wannan al'amari ai abin farin ciki ne a gare mu." Sumayya dai hankalinta har lokacin bai kwanta ba. Ita kuwa mama tana gama maganarta ta tashi ta fito tsakar gida. Fitowarta kenan sai Sumayya ta jiyo muryarta suna gaisawa a tsakar gida. Duk da bata san da wa suke gaisawa ba, amma da ta ji mama ta ce shiga cikin falo tana nan, sai ta fahimci duk yadda aka yi Sadiq ne. Kafin ta gama tunanin kuwa sai ta ji muryarsa yana sallama a bakin ƙofar falon. Cikin sanyin murya ta amsa masa sallamar sannan ya shiga. Ganinta a cikin yanayin rashin walwala ya sa hankalinsa ya tashi. Ya zauna kan kujera yana fuskantar ta ya ce, "Sumayya, me ya same ki na ganki cikin rashin walwala haka? Dan Allah waye taɓa min ke?" Ta ɗan ƙirƙiro murmushin yaƙe ta ce, "Babu komai, kawai na tashi ne da ciwon kai." Ya ce, "Ayya, sorry mai Sumayya. Shi yasa kenan ni kaina na tashi da 'yar damuwa a raina.
Ki saki ranki dan Allah, ba zan iya jure ganin ki a haka ba. Jiya na yi ta kiran ki da daddare amma baki ɗauka ba. Na san kina barci ne ko? Ta gyaɗa masa kai alamar e. Sannan kuma tun da ya shigo ya zauna ta dokar da kanta ta ƙi yarda su ci gaba da haɗa ido. Barista Sadiq ya ajiyar zuciya ya ce, tun da na bar gidan nan a jiya na kasa samun sukuni a zuciyata Sumayya. Kowanne sakan yana bugawa ne tare da ƙaruwar sanki a zuciyata. Dukkan sassan zuciyata sun aminta da ke a matsayin wacce zaki maye gurbin Aisha. Amma me yasa har yanzu ke baki ga dacewar hakan ba? Ko dai jan haji ne irin naku na mata zaki yi wa yayan naki? Ta ce ba haka ba ne yaya Sadiq. Kawai dai sai kuma ta yi shiru. Ya ce kawai dai me? Ki ƙara mana, ko ina da wata makusa ne a tare da ni? Sumayya ta ƙara kwantar da murya ta ce yaya Sadiq, tabbas baka da wata makusa a tare da kai da zan iya nunawa. Ni dai ina ganin da ka haƙura ka nemi wata kawai zai fi. Barista Sadiq ya ajiyar zuciya tare da cewa tabbas da zan iya yin hakan da na yi Sumayya, domin na daɗe ina zagayen neman wacce a wurina za ta zamo tamkar Aisha amma ban samu ba. Ke ce kaɗai wacce za ki maye gurbin Aisha. Amma idan kina ganin hakan ba zai yiwu ba, to shikenan sai na haƙura da cewar mu yi auren, amma ba zan iya haƙura da son ki ba yanzu. Sai dai na yi ƙoƙarin tausar zuciyata, sannan a hankali sai ki fice a cikinta. Yana kai aya a zancensa ya miƙe tsaye. Shikenan, na gode ƙanwata. Bari na je na jarraba haƙura da aurenki da nake sanyi. Ya nufi ƙofar fita daga falon. Da Sumayya ta tabbatar ficewa zai yi sai ta yi maza ta miƙe tsaye ta dakatar da shi. Dakata ya Sadiq. Jin hakan kuwa sai ya tsaya tare da juyowa ya fuskance ta. Ta dan matso kusa da shi tana kallon sa a maraice. Yaya Sadiq, wallahi ni ma ina son ka. Idan na ce ba na son ka ban faɗa maka gaskiya ba. To amma barista ya yi saurin dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ya isa ka Sumayya, abin da kawai nake son ji daga gare ki kenan. Na yi miki alƙawarin zan baki kulawa fiye da tsammaninki, domin ni kaɗai nake jin yadda nake jin ki a raina. Sumayya, ki sani cewa bayan matata Aisha, ban taɓa son wata ƴa mace kamar ki ba. Sumayya ta yi murmushi ta ce, na gode yaya Sadiq, to ka zo ka zauna, bar na kawo maka ruwa. Babu ko ja ya dawo ya zauna kamar yadda ta buƙata. Bayan aure an sha biki na gani na faɗa. Kowa ya yaba yadda aka sha shagalin biki mai ƙayatarwa tsakanin Sumayya da Barista Sadiq. Amarya Sumayya ta tare a wani kyakkyawa kuma wadataccen gida na zamani. ‘Yan kawo amarya tuni suka tafi, aka bar ta tare da mutum uku a cikin ƙawayenta, inda suke hira kafin angwaye su shigo tare da babban ango Barista Sadiq. Karfe 9 na dare abokan ango suka rako shi wurin amaryarsa. Aka yi raha da dariya, sannan abokan ango suka yi musu nasiha tare da fatan alkhairi da addu'o'in zaman lafiya da kwanciyar hankali. Daga bisani abokan ango da 'yan matan uku ƙawayen amarya suka fice, inda abokan za su ajiye 'yan matan a gidajensu. Ango Barista Sadiq da amarya Sumayya sun waye gari cikin walwala da nishaɗi, inda ango ya kasance tare da ita a gida har kusan ƙarfe 12 na rana. Sannan ya shirya ya fita zuwa wani uzuri. Dama ya ɗauki hutu a ofis na sati ɗaya. Bayan fitar Barista Sadiq daga gidan babu daɗewa, Sumayya da ke zaune a falo tana kallon tashar Arewa 24, sai ta tashi ta shiga ɗaki don ta ɗauko abu. Tana shiga ɗakin sai ta tarar da sif ɗin kayan ta buɗe. Sannan a kan gadon nata daga gefe ga kayanta nan kala ɗaya an ajiye su, kuma da alama daga jiki aka cire su. Don haka sai kawai ta tsaya tana mamaki. Bayan ta ɗauki kayan ta canja musu guri, sai ta rufe sif ɗin ta je inda za ta ɗauko abin da ta shigo ɗauka, amma ta ga babu a gurin. Nan ma ta yi mamaki sosai. Daga ƙarshe dai ta fito ta dawo falo. Tana zuwa inda ta tashi sai kawai ta yi tozali da abin da ta je ɗaukowa a ɗaki. A jikin TV kuwa tuni an canza tashar da take kallo zuwa wata tashar daban. To wane ne ya yi mata hakan? Ita fa kam wannan al'amari ya fara ruɗa ta. Mai sauraro, biyo mu a kashi na uku.
Ke na gani a cikin soyayya.
Ni ma kai na gani a cikin soyayya.
Daɗi ya sa na ji nishaɗi, kin iya soyayya. Komi babu cikin rai.